Haɗarin da ke cikin siyar wayar hannu, wato second hand. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. A cikin wannan bidiyon, insha Allah, zan yi bayani akan shin akwai haɗari wajen siyan wayar Android second hand, wato wayar Android wanda take ta hannu. To, kamar da yadda kuka sani, akan yawan siyan wayoyi na Android wanda suke na hannu ne, wato wanda wani ya taɓa yin amfani da su. Wasu kan siya ne saboda ba su da kuɗin da su yi sabuwa, wasu kuma kan siya hakan, kan su siya hakan, wato su siya saboda samun sauƙi da kuma wani ragi, saboda wani idan ya siyo ta lokacin da yake son amfani da ita, lokaci ɗaya kuma sai ya ji ko ta fito da kansa ko wani uzurin ya zo, wani sai ya siye ta. To, akwai wayoyi da dama da ake yawan fitar da su na Android wanda za ka gan su, wata za ka ga ba ta fi ma kamar sati ɗaya da siya ba, wata sati 2, sai ga kuma an kawo ta kasuwa. Wani ya sayar da ita ne saboda matsalar wani kuɗi ko kuma wani uzurin, wanda dai kowa akwai manufar da ya sa ya sayar da ita. To, shin irin sayan waɗannan wayoyin akwai haɗari ko kuma babu? To, maganar gaskiya dai, irin waɗannan wayoyin akwai waɗanda suke fama da haɗari, wato akwai matsaloli. Saboda haka sannan kuma akwai wanda babu matsala a dalilin wannan sayan wayar. To, amma duk da hakan yana da kyau a ce idan har zaka sayi waya ta hannu, to yana da kyau ka bi wannan matakan wanda zan karanto yanzu ko zan zayyano yanzu, saboda gudun faɗa matsala, saboda akwai ɓata gari da suke amfani da wannan dama domin su zo su aikata wani abin a tattare ga wanda ya siyi wannan waya. To, da farko dai, kamar yadda ake yawan jaddadawa, idan zaka siyi waya, in har wayar ta yana da tsada kamar daga 30,000 abin da ya sama, waya ta hannu zuwa 50 zuwa sama dai, to ya tabbata ka siyi wayar da kwalinta, wato ya zamana akwai kwalin wayar. Idan babu kwali, duk arhar da ta yi, kada ka kuskura ka siya, domin za ka iya faɗa cikin matsala. Bayan ka siyi waya da kwali, to kafin ka wanda yana da kyau ka duba ka gani akwai IMEI, wato IMEI, wasu lambobi wanda suke jikin wayar, wanda ake danna *#06#, sai wasu lambobi su fito su wanda sun to sai ka duba suka ga sun yi matching, wato sun yi daidai da lambobin da suke jikin kwalin wayar. Idan ba su yi daidai ba, to akwai matsala, ba mamaki kwalin an leƙa mar na wata wayar ne. Saboda haka sai ka fasa sayan wayar. Yana da kyau a duba wannan. To, bayan wannan abu ne da an riga da an san shi tun daɗewa. To, yanzu abin da yake faruwa shine, wato akwai mutane da dama waɗanda suke 'yan damfara ko kuma masu hackers kenan, waɗanda suke ƙwace mutane akawun da dai sauransu. Sukan amfani da wannan dabara, wato ta siyan sabuwar waya, su yi amfani da ita na ɗan wani lokaci, sai kuma su zo su sayar da ita a kasuwa. To, abin da suke yi, ko kuma ce manufarsu a nan ita ce, da zarar sun siyi wannan wayar, to sun ɗan yi amfani da ita na ɗan kwana 1, 2, 3 ko sati, so sai su yi amfani su ɗora wani application, wato wani application wanda zai yi leƙen asiri ko kuma ya ɗau wani sirrinka ya kai musu. Za su yi amfani da wannan manhaja ne na application, sai su ɗora shi akan wayar, wanda application ne da aka yi shi domin leƙen asirinka, domin ganin wani sirrinka. Sirrin kuma ya haɗa shi ne kamar account ɗinka na banki, saboda kun san yawanci akan ɗora account na banki akan application na waya na Android, wanda kowane banki yana da nasa na Android. Sannan kuma akwai account kamar irin na Facebook, na Twitter, Instagram, WhatsApp da sauransu. To, wannan ma kun ga sirri ne, saboda wani wannan shine hanyar maciyar abincinsa. Wani email ɗinka ne, wani menene da idan ka ɗora akan wayar. To, sukan amfani da irin waɗannan application domin suna ɗaukowa wannan bayanan. Da zarar ka zo ka amfani da wayan, sai kuma su ɗauki bayanin sai su tura wancan. Idan suka siyo waya, kai tsaye su zo su ɗora mata wannan application ɗin, sannan kuma sai su ɓoye shi akan waya. Bayan sun ɓoye shi, so kai idan ka zo ka dudduba, ka dudduba, za ka ga baka ga wani application ba, ba ma kenan baka ma san da hakan ba, sai kai ka ci gaba da amfani da ita. Lokaci ɗaya sai ga wani lokacin ba gaira ba dalili, ba a ma taɓa kiran ka an ce ka turo wani abu naka na sirri ba, amma sai ga ana ta ɗauka ma kuɗi, wanda da za ka bincika za ka ga wannan matsala ce ta janyo. Ko kuma ga account ɗinka na Facebook ko na wani abu ya samu matsala, wanda shi ma in za ka bincika wannan ne. Saboda haka ga masu siyan sabuwar waya, sorry, masu siyan Android ta hannu, wato wayar Android ta hannu, to yana da kyau idan ka siya ko irin sabuwar nan ce, saboda yanzu akwai waya da aka ko sati ba ta yi ba an zo an kawo ta kasuwa. To, mafi akasarin irin waɗannan wayoyin suna amfani da wannan hanyar ne su ɗora application sai su zo su ta. Misali, sun siyi waya sabuwa 80,000, to idan sun zo za su iya sayar da ita 75,000, sun yi faɗuwar 5,000. Ka kuma idan ka siya, maimakon ka siyi sabuwa sai ka siyi wannan, saboda ka samu ragin 5,000 misali. So idan ka zo ka ɗora abu da yake kan wayar naka, wato sirrinka, sai ya kai musu can. Su kuma daga nan za su iya wani damfaran ko wani abin, ko kuma su hau account ɗinka su yaudari mutane da dai sauransu. Babu yanda ba ta kasancewa. Saboda haka shawara, idan ka siyi irin waɗannan wayoyin na hannu, Abin da yake da muhimmanci shine da farko ka tabbatar ka goge komai da yake kanta, inda wani abin da kake so, like wasu hotuna ko waƙoƙi ko bidiyo, za ka iya tura su zuwa wani waya. Kafin nan kuma, kafin ka fara ɗora komai naka ma akai, so sai ka fara restart wannan ɗinta, wato restore ɗinta, ko in ce format ɗinta, wato kai format ɗinta. Duk da kasancewar wayar Android takan amfani da Gmail, wanda idan kai format ɗinta ko kai restore ɗinta, dole sai ta nuna ka sa Gmail. To kafin wannan lokacin sai ka tabbatar ka buɗe data, ka je ka sauke Gmail ɗin da yake kai, ka ɗora wani email, wani Gmail ɗin haka, sannan kai restore ɗinta gabaki ɗaya. Wayar za ta dawo kamar sabuwa ne, saboda restore yana dawo da waya kamar ba a taɓa amfani da ita ba. Saboda haka wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan wannan hanya, shin akwai haɗari wajen sayan wayar Android ta hannu? So za mu dakata a nan, kasancewar kada bidiyon ya yi tsayi, sai a wani bidiyon insha Allahu za mu ƙara kawo muku wasu hanyoyin da suke bi domin su yi wa mutane kutse ta hanyar amfani da wayar Android. Saboda haka yayin siyan wayar Android ta hannu second hand, yana da kyau a kula sosai da sosai. Ban ce wai kar a siya ba ko kuma siyan ta yana da haɗari, a'a, ka san dai muhimman abubuwa wanda idan ka siya za ka yi ka zauna lafiya, kasancewar kada a zo a faɗa cikin dana sani. So Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Ƙarshen wannan bidiyo kenan. Allah ya sa mu dace.